نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassalati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a masallacin al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Sharhu Sunna na al'imam Abu Muhammad Albarbahari rahmatullahi alai, wanda wannan shine karatunmu na 43 ko in ban yi bato gari sai ba 43. Wannan shine darasi na 43 insha Allah ta'ala. Yau muna daren 16 ga watan Zulqa'da, hijira tana da 1444, daidai da 4 ga watan 6 miladiya 2023. Idan ba manta ba, ga wanda suke da nuskar da ke a hannuna, za mu tashi shahi ne na 293. Akwai gabar da Barbahari ya fara wadda muka fara bayanin ta ba mu kammala ba. Fa innahu man istahalla shay'an khilafa ma fi hadha alkitab fa innahu laysa yadinu bidinin bidinin wa qad raddahu kullahu. Mun karanta wannan gabar har inda muka zo inda Barbahari ya ce kadhalika la yaqbalu Allahu shay'an min as-sunna fi tarki ba'dhin. Irin yadda idan mutum ya bar wani ɓangare na Alƙur'ani mai girma ko wani ɓangare na ainihin addini, Allah baya karɓa maka sauran. To kazalika, kamar haka ne, la yaqbalu Allahu shay'an min as-sunna, Allah baya karɓan wani abu na sunnar mutum fi tarki ba'din, idan ya bar wani sashe na sunna. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya zamanto mutum ka bar wani sashe na sunna, to ba zai unhwane ka ba don ka yi riko da sauran sunnar. Abinda Barbahari yake nuhi a wannan gabar shi ne ta ɓangaren aƙida da ƙudurcewa, ka yi imani da sauran hadisai, ka yi watsi da sauran hadisai, wannan ba zai unhwane ka ba. Dole ne duka hadisai in dai sun tabbata, duk hadisin da ya tabbata to wajibi ne ka gaskata shi. Idan ka sha layi kan hadisi ɗaya bayan ya inganta, gashi dalilai sun tabbatar cewa hadisi ne sahihi, sai ka ƙaryata shi, to baka da bambanci da wanda yake inkarin hadisai gaba ɗaya. Kamar yadda in ka ƙaryata aya ɗaya a Ƙur'ani, baka da bambanci da wanda ya ƙaryata Alƙur'ani gaba ɗaya. Duka hukuncin ɗaya ne. Haka yana shiga a wannan babin, idan mutum ya yadda da wani sashe, wani ɓangare na usulu na Ahlus sunna, amma sai ya ƙaryata wani asuli daga cikin usul na Ahlus sunna, to wannan mutumin bai zama Ahlus sunna. An fahimci wannan? Don haka wannan magana ta Barbahari za ta iya shahwar ababe ne guda uku, wanda biyu daga cikinsu su yake nuhi. Abu na farko, inkarin wani sashe na hadisai ingantattu baya amfaninka in ka yi imani da dukkan hadisai 100% in banda hadisi ɗaya sai ka yi inkarin shi, bayan hadisi ne ya tabbata sahihi ingantacce, to waɗancan 99 da kai imani da su ba za su amfane ka ba. Baka da bambanci da mutumin da ya ce Ya yi imani da Ƙur'ani gaba ɗaya in banda aya ɗaya ko in banda sura ɗaya. Dukkan ku ku biyu ɗin hukuncin ku hukuncin me? Hukuncin kahirci ne. Wannan na farko kenan. Na biyu, a babin sunna muna da abin da ake kira usul, muna da abin da ake kira babi na alfuru'. Idan aka ce usul na sunna, shine gimshikan da aƙidar Ahlus sunna ta ginu a kai. Idan da za mu ce gimshikan nan guda 100 ne, sai kai imani da 99, ɗari ba ɗaya, sai kai musun guda ɗaya, to ba a kiran ka Ahlus sunna. Waɗannan maganganun guda biyu su ne abin da Barbahari yake nuhi a nan. Wato waɗannan maganganu guda biyu sun shige cikin abin da Barbahari yake nuhi. Magana ta uku ɗin da za ta iya shiga a nan shine mutum ya bar wata sunnar da bai aiki da ita ba tare da cewa ya yi imani da ita. An fahimci wannan? Kamar misali, mutum ne ya yi imani da cewa Annabi ya bar gemu alaihi salatu wassalam, kuma ya ce a bar gemu, ya san da wannan, ya yi imani, ya yarda da hadisan, amma sai ya aske gemu. Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ne? Ha? Ahlus sunna ne, saboda abin da ya a nan sabo ne, bai hidda shi sunna. Ɗage wando, ya yi imani da hadisan, ya yarda da su, ya tabbatar da su, amma sai ya sha wando. Ahlus sunna ne ko dan bid'a? Ahlus sunna ne, sai dai mai sabo. To wannan maganar ba ta shiga a nan, saboda Barbahari bai kahirtar da mutumin da ya yi imani da dokar da a musulunce in ka yi imani da ita, in ba ka yi aiki da ita ba, ba ka kahirta. Saboda wannan mazhaba ce ta khawarij. Barbahari kun ba khawariji ba ne. An fahimta? Haka ba a hidda mutum sunna dan ya aikata sabo wanda bai halatta ba. Wannan ba mazhaba ba ce ta Ahlus sunna. An fahimci wannan? Shi yasa waɗansu daga cikin masu sharhi da suka zo kan wannan gabar sun kuskurantar da Barbahari, irin su Sheikh Abdulaziz Rajihi, wanda abin da yake bayyana su sun ɗauki cewa maganar Barbahari yana nuhin mutum ka yadda da sunnar amma ba kai aiki da ita, wanda ba wannan ne Barbahari yake nuhi ba. Ko mu da ba kai Barbahari ba, mun san ba a bid'antar da wanda ya yi imani da wata doka amma bai aikata ba. To ballantana Imam min al'a'imma irin su Barbahari. Da haka abinda maganar Barbahari ta kumsa waɗancan ababe biyu ne. Na farko shine inkarin hadisi da ya inganta, bayan ta tabbata cewa gashi sharuɗa da ƙa'idodin da malamai suke bi su tabbatar da hadisi, waɗannan ƙa'idodin hadisin ya cika su, kuma kai ma ka san da haka, amma kawai saboda son zuciya sai ka ƙaryata hadisin, to baka zama Ahlus sunna. Duk imanin da kai da sauran Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi da duk ba zai unhwane ka ba. Na farko kenan. Na biyu, wanda ya rosa wani asuli daga cikin usulu na Ahlus sunna. Ahlus sunna suna da abin da ake kira usul, gimshikai, wanda a kansu aƙidar sunna ta ginu. Daga ciki misali akwai imani da ƙaddara. Daga ciki akwai yadda da cewa akwai azabar kabari. Daga ciki akwai yarda da cewa Annabi Isa zai dawo. Daga ciki akwai yarda da cewa Allah sama yake. Daga ciki akwai imani da yarda da cewa sahabbai, Ahlul Baiti da ma waɗanda ba Ahlul Baiti duk mutanen kirki. Daga ciki akwai imani da cewa shugaba musulmi ba a hito na hito da shi. Waɗannan dukkan su usulu ne na Ahlus sunna. To idan kai inkarin guda ɗaya daga cikin su, to ba a kiran ka Ahlus sunna. Misali, mutum ne ce shi Ahlus sunna ne, sai aka ce Annabi Isa zai dawo, sai ce Annabi Isa ba zai dawo ba. Sai muka ce to hadisan da ke nuna Annabi Isa zai dawo hadisai ne mutawatirai, saboda har littafi ɗaya daga cikin malamai ya rubuta, at-tasrih bima tawatara min ahadith al-masih, bima tawatara ko bima warada min al-ahadithi fi dhikr al-masih, ko abin da ya kama da haka. Hadisai ne mutawatirai. Jigajigan malaman hadisi Wanda suka san me hadisi mutawatiri, irin su Ibn Hajar, irin su Ash-Shawkani, irin su Muhammad Nasiruddin Albani a wannan zamanin, da waɗansu malamai da ba su ba, sun tabbatar da cewa waɗannan hadisai ne mutawatirai, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir. To abin da yake mutawatiri, in kai inkarin shi, in jahili kake, sai a ilmantar da kai, a nuna ma hadisan. In ka gansu, ka ga hujjojin, ka ci gaba da inkari, yanzu ba Ahlus sunna, musulmi ma ba a kiranka. An fahimci wannan? Ba wai zancen ka zan Ahlus sunna, a'a, musuluncin kama ne bai inganta ba yanzu. Wannan yana daga cikin matsalolin da malamai suka nassanta karara cewa wanda ya inkarin dawowar Mahadi, ko ya yi inkarin dawowar Annabi Isa, ko ya yi inkarin zuwan Yajuju da Ma'ajuj, ko ya yi inkarin Ad-Dajjal, wannan kafirun ne murtaddun anil Islam. To kenan baya unhwanin mutum ya ce to ai ni bani maulidi, ai ni ban yarda dariƙa ba. Duk wannan ba zai unhwane ka, dole sai ka yarda da usulu na Ahlus sunnati gaba ɗaya. Shi yasa idan muka manta usulus sunna da muka karanta na al-Imam Ahmad, da ya zo zai kawo asuli na imani da kaddara, sai yake cewa yana daga cikin sunnar da dole ne ka yi imani da ita. Idan baka yadda da ita ba, baka karɓi sunna ba, a lura da kai cikin Ahlus sunna, sai ka imani da kaddara, saboda mai asuli ne min usuli Ahlus sunnati wal jama'a. Haka Ali ibn Abdullah al-Madini yana da irin wannan magana. Haka al-Imam Sufyan ya ce sunna ababe ne guda 10, sai ka asuli guda 10. Ya ce in baka karɓi ɗaya ba daga cikinsu, ba a kiranka Ahlus sunna, wato ba a kiranka cikin mabiya sunna. To wannan mas'alar shi yasa na ce muku a lokacin, a wancan darasi, na ce mu jinkirta ta saboda tana da muhimmanci. Da yawa cikin mutane sun ɗauka cewa in ka bar gemu, ka ɗage wando, baka maulidi, baka ɗariƙa, wannan kaɗai ya wadatar kai Ahlus sunna ne. Waɗannan ba su kaɗai ba ne ma'aunin Ahlus sunna. Duk abin da ake kira asuli na Ahlus sunna dole kai imani da shi. Idan ka rasa guda ɗaya, guda ɗaya, to ba a kiran ka Ahlus sunna. Misali, yanzu matsalar khuruji akan hukam, hito na hito da shugabanni. Duk abin da ke cikin Qur'ani ka yi imani da shi, duk abin da ke cikin sunna ka yi imani da shi, duk abin da yake cikin littafin aqida da tauhidi, tun daga usulul thalatha, qawaidul arba'a, kashfu shubuhat, kitabut tauhid, alwasitiyya, at-tahawiyya, tadmuriyya, hamawiyya, har ka je shar usul itiqadi Ahlus sunna, su al-ibana, duk komai ka yi imani da shi. Amma kana hito na hito da shugabanni, ba a kiran ka Ahlus sunna, sunanka ba khawarije, saboda wannan matsala ce asuli daga cikin usul na Ahlus sunna. Karka ce to ai mala ya karantar da kitabut tauhid, a ya karantar da wasitiyya, ya karantar da tahawiyya. Abin tambayar, wannan asulin ya yadda da shi ko bai yadda da shi ba? Bai yadda ba, to ba Ahlus sunna bai. Duk abin da ya rage ba zai unwani ka ba. An fahimci wannan? Shi yasa kar kai mamaki in ka ji wani da kake tsammanin Ahlus sunna ne, wani daga cikin malamai ce ba khawarije ne. Ka ce me dalili? Ya ce saboda yana hito na hito da shugabanni. Maganar shi daidai ce, sai in ya zamanto ya yi ababin kuskuren da aka iya bashi uzuri ne. Da akwai wanda wani lokaci yana da jahilci, bai san matsalar ba, iya bashi uzuri. Amma asali wanda duk ya saba ma Ahlus sunna kan wannan matsala dan bid'a ne. Kamar ka ce ne duk wanda ya zagi Allah kahiri ne, duk wanda ya zagi Annabi kahiri ne, duk wanda ya tozartar da Qur'ani kahiri ne. Kaga wannan dokar kake gai, ka'ida ce haka. Amma sai aka samu wani ya zagi Allah, sai muka bincika mahaukaci ne. To kaga shi za a bashi uzuri saboda haukar da take tare da shi. Amma asuli in muka zo muna bayanin ka'ida, sai mu ce duk wanda ya zagi Allah kafirun, duk wanda ya zagi Annabi kahiri ne, duk wanda ya izgili da Qur'ani kahiri ne. To haka duk wanda yake hito na hito da shugabanni ba Ahlus sunna ba ne. Haka yana daga cikin usulu na Ahlus sunna ƙaurace ma hada da biɗa da ƙaurace ma 'yan biɗa. To in kaga mutum bai hada da biɗa kuma bai ƙaurace ma 'yan biɗa, to ba Ahlus sunna ba ne. In kaga mutum abokan shi na kud da kud wanda yake mu'amala da su 'yan biɗa ne, Suna wa'azi tare, suna tahiya tare, suna mu'amala tare, ya zo majalisinsu ya kai musu ziyara su kamishi, ba mamaki ya zo majalisinsu su ma su zo nashi, to ba Ahlus sunna ba. Saboda in ba ku manta ba, a usulus sunna tun a farko farko Imam Ahmad ya ce me? Wa tarkul bid'i wa ahliha, da barin bid'a da yan bid'a, wannan tushe ne a sunna. To shikenan sai mun gan kana maja da yan bid'a, ko ku kace a yanzu ma haɗa kai za ku yi da yan ɗariƙa, to ba Ahlus sunna kake. Ka nemi wata riga da kingin wuri ko ka tuba ka dawo. Amma idan ba haka ba, alisai ka cikin Ahlus sunnati wal jama'a. Ko misali mutum ne yana kiran kanshi Ahlus sunna, sai muka ji shi ya soki wani sahabi, to sai a ce mai wane kalman nan da ka faɗa game da wannan sahabi taɓa mutuncin sahabi ne. To in ya tuba ya gyara, to shikenan alhamdulillah. Amma idan ba haka ba, duk wanda ya soki koda sahabi ɗaya ne, to dan bid'a ne, ba Ahlus sunna ba ne. Ba wai sai ka soki dukkan sahabbai ba, guda ɗaya ya isa. In duk ka yi imani Bukhari, Muslim, Abu Dawud, duk ba zai unwane ka ba, sunan ka dan bid'a. Saboda me? Ka soki ɗaya daga cikin sahabbai. Shi yasa na daga cikin ababen da malamai suke sukar Sayyidu Qutb da shi, sukar sahabbai. Ya soki su Usman Ibn Affan da makamantansu daga cikin sahabbai. To duk wanda aka samu yana sukar sahabbai, to ba Ahlus sunna ba ne. An fahimci wannan? Ko mutum yana kulla alwala'u wal bara'u kan kungiyanci. A wajen Ahlus sunna ana kulla soyayya ne da kiyayya kan imani da sunna. Wane mumini ne ka so shi, wane Ahlus sunna ne ka so shi. Sai ka ɗauki soyayya da ƙiyayya sai ka ƙulla ta kan ƙungiya. Wanda duk ya so ƙungiyarka wanda kuka kafa to naku ne, wanda duk ya ƙi ƙungiya to ba naku ba ne, to kai ba Ahlus sunna ba ne. Saboda Ahlus sunna yana ƙulla soyayyar shi da ƙiyayyar shi ne kan abin da Allah da manzo ya ce a ƙulla soyayya da ƙiyayya a kai. Shi yasa Barbahari ya ce wa man taraka min sunnati shay'an, wanda ya bar wani abu a cikin sunna, faqad taraka sunnata kullaha, to ka bar sunna gaba ɗaya. Wanda ya watsi da wani asuli daga cikin usulu na Ahlus sunna, to yayi watsi da sunna gaba ɗaya. Misali aka ce ma Allah sama, kika ce Allah yana ko ina, to kai ba Ahlus sunna ba ne, ba ali sai ga cikin Ahlus sunna. Fa alayka bil qabul, abin da yake a kanka shine ka karɓi abin da duk sunna ta zo da shi. Da yawa cikin masu inkarin sunna, abin da ya kai su suka afka ma wannan bala'in shine rishin sallama ma ita sunnar. A ka'ida idan hadisi ya zo ma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaman musulunci suna da sharuɗan da suke auna hadisin da shi. Shine a samu ittisalus sanad, isnadin hadisin ya sadu, akwai adalatun ruwa, akwai dabtun ruwa, akwai adamu shuzuz da adamu illa. Waɗannan sharuɗa biyar su ne malaman hadisi ke kallo. To idan aka rawaito hadisi, kamin ka gaskata ko ka ƙaryata sai an binciki waɗannan sharuɗa. Da zarar hadisin ya cika waɗannan sharuɗa, to wajibi ne ka yi imani da shi, ko da ka ga hankalinka bai fahimci ma'anar shi ba. Sai ka tugumi fahimtarka ka ce ni ne ban gane ba. Yawwa, amma tun da hadisin ya inganta, na yi imani da shi, na yadda da shi. Ban fahimci ma'anar ba, sai in yi ƙoƙarin fahimta, in samu malamai su fahimtar da ni. An min bayani ban gane ba, sai in ce na mai da lamarin ga Allah, amma na yi imani da hadisin. To wanda suke inkarin sunna, in hankalinsu bai karɓi hadisin ba, to da hankalinsu sai su murƙushe hadisin. To wannan ba maslak ba ne, ba tahiya ba ce ta Ahlus sunnati wal jama'a. Misali, hadisi ne a Bukhari wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, al-Imam Muslim ya rawaito shi, cewa an yi ma Annabi alaihi salatu wassalam sihiri. Hadisi ne ba shakku kan ingancin shi. Duk wanda ya san menene ilimin hadisi da kanikancin da ake bi a inganta ko a raunana, bai iya aiki da waɗannan ƙa'idodin ya rusa hadisin, saboda hadisi ne ingantacce.
Ta hanya ingantacciya, malamai sun karɓe shi, ba su yi musun shi ba. Ibn al-Qayyim, kamar yadda na saba gai a cikin Bada'i'ul Fawaid, yake cewa, Bada'i'ul Fawaid ya ce malaman hadisi ba su soki wannan hadisi da ko harafi guda ba. To matsalar da waɗansu suka samu shine me? Sai su ce to ai Bukhari ba masumi ba ne, Bukhari yana iya kuskure. To kaga yanzu nan kuskuren ka na farko, wai wannan matsalar muke nan ga tattaunawa ta kwana, tattaunawar mu akan Bukhari yana kuskure ne ko bai kuskure. Sannan nan da kace Bukhari yana kuskure, shin nan yana cikin wuraren da ya kuskure ne? Me dalilin da ke nuna ya kuskure a nan? Babu. Sannan Bukhari a nan ra'ayin shi ne ke gai ko hadisi ya rawaito? Ku bambanta tsakanin ra'ayin mutum da fahimtar shi da kuma abin da ya rawaito. To duk wanda zaka samu ya soki wannan hadisi, kawai kwakwalwar shi ce ta buga game da me cewa yaya za a ce kamar annabi sihiri ya kama shi. To idan aka ce kamar annabi sihiri ya kama shi, to kenan ai wannan zai taba annabtar shi. Kaga wannan tunani ne na me? Tunani ne na hankali kawai, ba matsala ce da aka gina ta kan me ka'ida ta bin diddigin ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi. Misali, a Shekh Abubakar Gumi rahimahullah yana daga cikin suka tafka wannan kuskura. Da ya zo kan hadisi ya ce Bukhari ya rawaito, amma Bukhari ba masumi ba ne. Da haka ba duk abin da Bukhari ya gayi za mu gaskata ba. Abun tambayar, wannan maganar ta Bukhari ce ko riwaya ce? Riwaya ce, ba maganar shi bace, ba maganar shi bace. Wanda wannan aqidar a Afirka ta Yamma na daga cikin abin da yasa ta yadu, samuwar malami irin Abubakar Gumi rahimahullah, a Sheikh Abubakar Gumi, irin shi ya irin wannan magana. Wanda wannan kuskure ne bila shak, kuskure ne wanda bayyanar shi ta hi bayyanar rana a 12 na rana, babu shakku akan wannan. To haka matsalar dawowar Annabi Isa ya daga cikin matsalar da Sheikh Abubakar Gumi ya tabka kuskure akai, har Ibn Baz ya mai nasiha akan wannan. Sai dai ana cikin wannan matsalar ne ya rasu, ana cikin wannan matsalar ne ya rasu. Da haka idan kai ka dage a yau bayan an maka bayani, to dokar ce za ta hauka malam, dokar ce kawai za ta hauka. Ba za ka hujja da cewa mai a Sheikh Abubakar Gumi ya taɓa gayin haka. Asali gaskiya ba a auna ta da mazaji, gaskiya ana auna ta ne da me? Da hujja, da hujja. Sheikh Abubakar Gumi yana da nashi kurakuran wanda ba ɗaya da ake karɓa. In karatu ya biyo, dole a ce nan malam ya yi kuskure, Allah ya ji kanshi ya gawarta mai. An fahimci wannan? Girman shi ko haibar shi ko ƙoƙarin da ya yi a wajen yada sunna bai hana ce in ya yi kuskure a ce ya yi kuskure. Saboda aqidar Ahlus sunna, ko Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ko shi ya kuskure za a ce ya yi kuskure. To ballantana wanda ya rage. An fahimci wannan? Da haka aqidar Ahlus sunna shine sihiri yana tasiri, kuma an yi ma annabi ya kama shi alayhi salatu wassalam. Sannan sihirin da aka yi ma annabi baya da alaka da taba annabtar shi, ya shafi alakar shi ne da iyalin shi. An fahimci wannan? Haka dawowar Annabi Isa hadisai ne mutawatirai, ba shakku a wajen Ahlus sunna. Kusan duk littafin da ya bayanin aƙida, da yawan littattafai, da wuya ka ga ba a kawo wannan matsalar ba ta cewa muna imani da saukar Annabi Isa. To waɗansu daga cikin masu yaɗa wannan aƙida ɗin a yanzu, abin tausayin ma za ga su ba su ma kai ka tattauna da su ba ne, saboda kwata-kwata ba tahiyya ta ilimi ce ake ba. Yanzu wanda zai zo ya ce ma ban yadda da sihiri ba, ka ce saboda me? Ya ce ai Alƙur'ani ya nuna babu sihiri, hadisai sun nuna babu sihiri. Kaga wannan tattauna shi ma bata lokaci ne, saboda bai san Qur'ani bai san hadisai ba. Ko irin wanda zaka je ya ɗauko hadisi ya ce annabi ya ce alaihi salatu wassalam, mutane guda uku ba sa shiga aljanna, daga cikinsu akwai mu'minun bisihir, wanda ya imani da sihiri. To kaga wanda ya san meye ilimi zai ɗauko wannan hadisi ya kawo hujja da shi ya rosa hadisin da ke a Bukhari. A ka'idar malamai, duk hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito shine makura a inganci, mataki na farko kenan.
Sannan abin da Bukhari ya rawaito shi kadai, mataki na biyu. Mataki na uku, sannan abin da Muslim ya rawaito shi kadai. Mataki na huɗu, hadisin da ya cika sharaɗin Bukhari da Muslim amma ba su rawaito shi ba. Na biyar, hadisin da ya cika sharaɗin Bukhari shi kadai. Na shidda, hadisin da ya cika sharaɗin Muslim shi kadai. Na bakwai shine abin da wani ya rawaito da ba su ba. To hadisin da ke cewa wanda ya yi imani da sihiri baya shiga aljanna, a matakin nan na bakwai yake. To sai ka ɗauko abin da yake mataki na bakwai, sai ka rosa hadisin da yake mataki na farko da shi. Akwai ilimi a wannan? Kun fahimci wannan? Wannan hadisin mai cewa ma mu'minun bi sihir, in ma ya inganta kenan. Don ƙololuwar matakin da malamai ke bai cewa suke hadisi ne hasan. To sannan menene ma'anar wala mu'minun bi sihir, wanda ya imani da sihiri? Me ake nufi imani da sihiri? Ana nuhin wanda ya yadda da cewa sihiri zai faru. Idan wannan ne kenan, duk wanda ya imani da Qur'ani bai zai shiga aljanna ba, saboda Qur'ani ya tabbatar akwai sihiri. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo su da waɗannan mutanen da Fir'auna ya gayyato, lokacin da suka jefa yaggonsu, mi suka zama? Maciji. Allah ya gayi cikin Ƙur'ani ya ce saharu a ayunan nasi wastarabuhu. Lokacin da suka jefa yaggonsu, Allah ya ce sun yi ma idon mutane sihiri. Mi suka yi a nan? Ƙur'ani ya ce an yi. Ka yadda da haka ɗin ko baka yadda ba? Ha? Ka yadda an yi sihiri idon ko ba yi ba? To wala mu'minun bi sihiri, ba za ka shiga aljanna ba kenan? Za ka ji mutum sai ce a ai wannan khayal ne. Haka za ka yi suke cewa. Asali ba khayal ake cewa, takhyil, sihiru takhyil ne. Khayal daban, takhyil daban. Mutum zai ce ma a idanun ne aka sihirce. Duk abin da za ka kira shi, mi Allah ya kira shi? Saharu a'yunan nas. To wala mu'minun bisihiri, kai ma ba za ka shiga aljanna ba kenan. Abinda hadisin wala mu'minun bisihiri yake nuhi shine yadda da imani da sihiri, gamsuwa da shi har ka rinka yin shi a matsayin abin da ka yadda da shi. Irin yadda za ga boka yake yi, irin yadda za ga 'yan bori ke yi, irin yadda masihirta suke, sun yi imani da shi, sun yarda suna aikatawa. Wannan shine ake cewa baya shiga aljanna. Sannan a Suratul Baqara ba Allah ya gai game da sihiri ba, ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra, har ya kai inda Allah ya ce wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Mutane na koyo a babin sihiri abin da suke raba mata da miji da shi. Na Allah ne yake gayi cewa 'yan sihiri suna wannan, amma sai ce ba wanda za su iya cutarwa sai da izinin Allah. Ashe sihiri da izinin Allah yana iya mai kama mutum. In dai ka yi imani da wannan ayar da kuma waccan fassara ta wala mu'minun bisiri, ba za ka shiga aljanna ba kenan. Sannan me yasa Allah ya gaya a Suratul Falaq ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad? Kana nema Allah ya tsare ka daga sharrin masu tohi da kullawa. Me suke yi ana? Sihiri. Abinda bai kama mutum, me yasa zaka nemi tsari a wajen shi daga gare shi kai? Kama abin da bai iya kama ka, me yasa za a ce ka nemi tsari daga sharrin shi? Da haka masu waɗannan aƙidu su san da cewa su mu'tazilawa ne, ba Ahlus sunna ba ne. Cikin waɗannan ababe guda ɗaya ya isa ya sa ka zama ɗan bid'a. A ce ma Allah yana sama, ka ce ina ne saman? Wai saman runwa sama ne, saman ɗaki sama ne. In ka kwanta haka haka ɗinka, damarka ko hagunka ya zama sama, wai wace sama? To wannan kadai ya isa hidda ka sunna, ba Ahlus sunna kake ba. In Allah ya sa in duk da sahi wuridi kake so miliyan 1 kana ce ana sunni, ana sunni, ba Ahlus sunna kake ba. Saboda ijma'i na Ahlus sunna tun daga sahabbai har yau sun yi iman da cewa Allah sama yake. To wannan kadai ya isa ya hidda ka sunna.
To ɗoriya akan wannan, mutum ya ce bai yarda da sihiri ba, biyu kenan. Uku, ka ƙara ka ce Annabi Isa ba zai dawo ba. Hudu, ka ce aljani bai shiga jiki. Ai kai da kanka ya kamata ka ruga kai ta cikin Ahlus sunna, saboda ka san ba Ahlus sunna, tsiya ce kawai kake mutane. Wannan ba mu'tazila ne quhun, duk mai wannan aqida ba mu'tazila ne, tunda mu'tazilawa suke da waɗannan usul. A wajen Ahlus sunna kuma ko asali guda kai riko da shi na yan bid'a, musamman an maka bayani, an karantar da kai, an kama hujjoji, kake sauka, kawai kai dan bid'a ne wallahi, ba wata karar da za a yi maka. Shi yasa Barbahari ya ce wa man taraka min sunnati shay'an, wanda duk ya bar wani abu a sunna, faqad taraka sunnata kullaha, ka bar sunna gaba ɗaya. Fa alayka bil qabul, in dai kana so ka zama Ahlus sunna to an hore ka da riƙo. Wa da'anka, sannan ka bari daga gare ka almumahalatu, jayayya shine mumahala, walla jaja da kuma tankiya. Fa innahu laysa min dinillahi fi shay, dan jayayya, tankiya, waɗannan ba komai ba ne a cikin addinin Allah. Wa zamanuka khassa zamanu su'in fattaqillah. Barbahari ya ce zamaninka da kake rayuwa a ciki, musamman zamaninka, zamani ne wanda yake lalatacce, fattaqillah, ka ji tsoron Allah. Wannan yana magana a karni na huɗu, a nasu karnin kenan, yana cewa zamani ya lalace. To mi zai ce da yana nan a karnin nan na 15? An fahimci wannan? Malam Barbahari ya ci gaba da cewa wa idza waqa'atil fitnatu, idan fitina ta faru, falzam jawfa baitika, ka lazamci tsakiyar gidanka. Wa firra min jiwaril fitna, ka guji makwabta da fitina. Kar ka yadda ka yi makwabta da fitina. Fitinan nan ta sha'awa ce ko ta shubuha. An fahimta? Ka zo kana raya unguwar da ana fitinar ka addininka, ga ka ba mai ilimi kake ba, ba mai ƙwarin bayyanar da sunna da bata kariya kake ba, kuma 'yan bid'a sun dabaibaye ka, kana ji ma kanka tsoron shubuhoyinsu, to ka ƙaura ka bar unguwar, je ka zauna cikin Ahlus sunna. Haka idan ababe ne na sha'awa, fitratu shahawat, karuwanci, shaye-shaye, harkar daba, harkar ƙwaya, harkar sata, kana rayuwa cikin unguwar da barayi sun kewaye ku, in kai ka tsira ma kana ma 'ya'yanka tsoron kada su ma su koya, ko shaye-shaye ko karuwanci, to ka ƙaura ka bar unguwar. Shi yasa ya ce wa firra min jiwaril fitna, kai gudu ka guji makwabta da fitina. Wa iyyaka wal asabiyya, ka shedinka da ta'assubanci, ya zamanto kana tada jijiyar wuya saboda ƙarya ko saboda ɓanna. To a nan Barbahari yana magana ne game da me? Abkuwar fitintinu. Sai yana so ya fassara muna menene fitina. Ya ce wa kullu qitalin, wa kullu ma kana min qitalin, duk wani yaƙin da ya abku bainal musulmi na tsakanin musulmai, ala duniya, wanda ake yi kan duniya, fa huwa fitnatun, to fitina ce. An fahimci wannan? Misali, kana rayuwa a ƙasa sai ta ɓarke tsakanin 'yan siyasa suna rigima, to kaga wannan rigima ce kan me? Kan duniya. To ilzam baitaka, kawai ka zauna gidanka. In abun ya yi kamari ta yadda zama gida ma bai tseratar da kai, to firra min jiwaril fitina, sai ka gudu ka bar ƙasar ko ka bar garin, sai in ƙura ta laɓa ka dawo. Wannan shine manhajin Ahlus sunna. In ana fitina kan duniya, Ahlus sunna bai shiga, saboda kai ba ka zo ne ka rayu don duniya. Musamman idan ƙarhi biyu ke faɗa, kamar yanzu misali abin da ya faru ko yake faruwa a Sudan, ƙarhi biyu ne ke rigima, to ina za ka shiga? Ilzam baitak, ka zauna a gidanka, ka tattaru a gidanka, kai ta addu'ar Allah ya tseratar da kai, ya tseratar da rayuwarka. Shi yasa Barbahari ya ce fattaqillaha wahdahu la sharika lahu, ka ji tsoron Allah shi kadai baya da abokin tarayya. Wala takhruj fiha, kada ka hito cikin wannan fitinar. Wala tuqatil fiha, kada ka yi yaƙi a cikinta, saboda fitina ce ta me? Ta duniya. Wala tahwa, kada ka so ko ka ƙaunaci ita wannan fitinar.
Wala tushayi, kada ka shiga ƙungiyar wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da ke fitinar. Wala tumayil, kada ka karkata, daga almailu ne, kada ya zamanto karkatar ka zuwa ga wani ɓangare ne. Wala tuhibba shay'an min umurihim, kuma kada ka kaunaci wani abu daga cikin lamurran su masu fitintunu. Wannan shine ka'ida ta ainihin fitina. Fa innahu yuqalu, Malam Barbahari ya ce saboda ana faɗa ana cewa man ahabba fi'ala qaumin, duk wanda ya so aikin waɗansu mutane, da ya so aikin nan nasu, khairan kana aw sharran, wannan al'aikin nasu alheri ne ko sharri, kana kaman amilahu, to hukuncin shi kamar hukuncin wanda ya aikin ne. Wato in waɗansu mutane na wani aiki, alheri ne ko sharri, sai kana jin daɗi a ranka, kana goyon bayansu a ranka, ko da baka je kai tarayya da su ba, to hukuncin ka kamar amilahu, kamar hukuncin wanda ya aikata aikin ne. Misali, 'yan ta'adda ke kashe musulmai, suna zubar da jininsu, sai kana ta jin daɗi, kana ganin cewa ai abin da suke daidai ne. To ko da baka je ka shige su ba, to kai da su hukuncin ku ɗaya. Shi yasa idan khawarij suna ta'addanci, kana kwance a gadonka sai ka ji kana goyon bayan su, kana jin daɗi, to hukuncin ka hukuncin khawarij ne. Saboda me? Asali duk wanda yake goyon bayan waɗansu mutane, to da shi da su duk abu ɗaya ne. Malam Barbahari ya ce wa faƙan Allahu wa iyyakum, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da mu da ku, limardatihi, ga abin da zai jawo muna yardar Allah, wa jannabana, Allah ya nisantar da mu, wa iyyakum, da ku, ma'asihi, daga ababen da suke sabo ne ga Allah. Shi yasa idan musulmai suna fitina tsakaninsu, kada ka shiga, kai ƙoƙari kai sulhu, kai ƙoƙari kai sulhu, kai musu nasiha. Amma wannan ya sha bamban da yaƙar mutumin da ba kan duniya suke faɗa ba. Nan Barbahari ya ce idan ana rigima ala duniya, akan duniya, to amma mutane da suka ɗauki makami suna yaƙar musulmai kan zalunci, kamar khawarij suna zubar da jinin musulmi, to wannan ya halitta a yaƙe su. Wannan ba fitina ba ce gare ka, kai ba fitina ba ce. Idan suka taɓe ka, suka yi ƙoƙarin gitta ma, ka tsaya ka yaƙe su, ba fitina ba ce. An fahimci wannan? Da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni da yaƙar khawarijawa, har ya ce fa aina ma laqitumuhum faqtuluhu, duk da kuka haɗu su ku kashe su. Kaga wannan Annabi ya baka damar kai wannan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan ba haka ba, fitina ce kan duniya, to sai kai aiki da hadithin Hudhaifa. Annabi ya ce mishi fa'tazil tilka alfiraqa kullaha, duk waɗannan jama'a jama'ar da ke rigimar suke fitintunu akan duniya, to Annabi ya ce ka ƙaurace musu gaba ɗayansu, sallallahu alaihi wasallam. Amma yaƙar 'yan ta'adda, yaƙar 'yan washi da makami, yaƙar wayanda suke khawarijawa da makamantansu, to wannan baya da laifi saboda shari'a ta ba da dama a kai. Amma yaƙar juna akan duniya, to in ka kashe ɗan uwanka huta kashe shi ma huta za duk ku dukan. Idan taqa almuslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi nar. Annabi ce idan musulmi biyu suka haɗu suna rigima, da wanda ya kisan da wanda aka kashe, dukkan su 'yan wuta ne. Sahabbai suka ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, shi wanda ya kisa mun fahimci laihin shi, to shi wanda aka kashe wa me laihin shi? Yace fa innahu kana harisan ala qatl sahibi, dan shi ma ai kwaɗayin shi ya kashe dan uwan ne nashi, sai dai bai samu dama ba ne. Da haka wannan idan fitinar ta zamanto akan me? Akan duniya. Shi yasa kada ka don dan siyasa ya maida ka wawa, ya ce kai dan jam'iyyar shi ne, ku ɗauki makami ku yaƙi 'yan jam'iyya kaza, ku zubar da shi. Wannan wawanci ne, rashin fahimta ne. Bayan ka Barbahari sai ya ci gaba da cewa wa aqilla minan nazari fin nujumi, ka karamtar da bincike da duba fin nujumi game da tauraru, illa ma tasta'inu bihi, sai dai abin da zaka iya neman taimako da shi ala mawaqitis sala, naka iya gane lokutayyan sallah. Walha, ka shagaltu, ka kawar da kanka amma siwa zalika, daga abun da ba wannan ba. Fa innahu, dan shi ilimin tauraru da bincike game da shi, Yad'u ila zandaka, yakan ja mutum zuwa ga zindiƙanci. Wanda zindiƙanci, Alhafiz Ibn Kathir a cikin tafsirin shi yake cewa az-zindiqu shine al-munafiq. Za a waye gari mutum ya zama zindiki, yana bayyanar da musulunci a zahiri, amma a ɓoye yana ɗauke da aƙida ta kahirci wadda ke hidda shi daga musulunci. Mas'alar da ta shahi ilmun nujum, ilimin tauraru, ta kasu ne gida uku. Akwai annazaru fin nujum, bincike game da tauraru wanda ya shahi mutum ya rinka ganin cewa taurarun su da kansu suke juya duniya, da zatinsu suke saukar da ruwa, da zatinsu suke ba da sa'a, suke ingantar da rayuwa ko su lalata rayuwa. Ƙudurce wannan game da tauraru da cewa suke gudanar da duniya, suke juyar da ita, wannan kahirci ne, saboda ba su matsayin Allah ne madaukakin sarki. An fahimci wannan? To wannan sai zamanto shirka ne. Na biyu shine ƙoƙarin neman sanin gaibu ta hanyar tauraru. Mutum ya ce idan tauraruwa kaza da kaza in sun haɗu ko in sun rabu, ko kuma ta hanyar su za mu gano cewa wane yana da sa'a ko bai da sa'a, wance za ta yi aure ko ba za ta yi aure ba, wane zai aihu ko ba zai aihu ba, wane talaka ne ko mai kuɗi ne. To wannan shirka ne shi ma, kahirci ne wannan. Saboda me? A cikin shi akwai da'awar sanin ilimin gaibu, wanda Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Na uku wanda shine sanin ilimin tauraru naka iya gane abin da ya halatta a sani. Ka gane cewa in an ga tauraruwa kaza to alamun cewa nan ne gabas, nan ne yamma, nan ne kudu, nan ne arewa. Ko ka iya gane farkon shekara da ƙarshen shekara, gane zamanin ruwa da lokacin zahi, da tantance lokacin sanyi, ko abin da ya kama da wannan. To wannan malamai suna da saɓani game da karatun wannan ilimin. Sahihiyar magana shine wannan baya da laifi. Allah madaukakin sarki yana gai a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa a cikin suratu Al-Isra, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum 'adhaban alima. Wa yad'u al-insanu bish-sharri du'a'ahu bil khair wa kana al-insanu ajula. Wa ja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layl وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Sanin zuwan dare da tahiyar dare, zuwan yini, tahiyar yini, Allah ya muna wannan ne don mu iya lisahi, don mu gane adadin shekaru, mu gane adadin lisahi. To da haka idan ya zamanto mutum zai koyi ilimin tauraru don ta hanyar shi ya iya gane lisahi da tahiyar shekara, wannan baya da laifi. Wal qamara qaddarnahu manazil. Da haka akwai abin da ake kira ilmu manazilil qamar, sanin masaukai na ainihin wata. To irin wannan ilimin mutum ya koye shi, ya san shi, ya iya sanin tahiyar iska da gudanar iska, da iya hasashen cewa za a iya yin ruwa ko ba za a iya ruwa ba ta ɓangaren hasashe, wannan duk baya da laifi, baya shiga cikin sanin ilimin gaibu. An fahimci wannan? To wannan abu ne wanda yake baya da laifi. Shi yasa al-Imamu Qatadata Ibnu Di'ama as-Sadusi, kamar yadda Bukhari ya kawo da gare shi, yake cewa Allah ya halicci waɗannan tauraru ne saboda ababe guda uku. Yace duk wanda ya musu wata fassarar da ba wannan ba to yayi hasara, ya taɓe. Yace na ɗaya, Allah ya yi waɗannan tauraru ne a sama don su zamanto ado ga ita sama. Allah ya gai wannan a cikin Qur'ani, walaqad zayyana sama'a duniya bi masabiha. Allah ya ce mun yi saman nan ƙawa da ado da ababen da ke haskaka ta na hitillu. To kaga me? Sama ɗin nan an yi mata ado da tauraru. Walaqad zayyana sama'a duniya bi masabiha. Wannan shine fa'idar tauraru na farko. Fa'ida ta biyu, Samun ilimin tantance hanya, zaka ga akwai mutane da za su ce in kaga tauraruwa kaza, in ka bi ta sai gari kaza, ko in kaga tauraruwa kaza, to wannan na nuna cewa ga inda gabas take, ga inda yamma take. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, kamar yadda Allah ya gai. To sanin wannan ilimi, musamman da matahiya suna gane waɗannan ababe. To wannan shi ma baya da laifi, yana daga cikin alamomin da ake gane hanya da su ko tantance ɓangaruruwa. Huwa alladhi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi dhulumatil barri wal bahr, kamar yadda Allah ya gai. To na uku shine mai waɗannan taurarun hutarsu ana jiwar shaidanu da ita. Waja'alnaha rujuman lishayatin, waja'alnaha rujuman lishayatin. Idan shaidanu, annabi ya ga alaihi salatu wasalam cewa shaidanu suna zuwa sama sauraron maganganu. To lokacin da Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya sa a tsare sama, in sun zo saurare a jihe su. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. To wannan shine unhwani na uku da ke ga wannan taurarin. Dan haka shi yasa Barbahari ya ce nan kada ka nitse, hatta wanda ya halatta din kada ka nitse a ciki, don wani lokaci daga nan ake tazarci, ka tsaya sama sama. Shi yasa ya ce wa aqilla minan nazari fi nujum, ka karamtar da bincike game da tauraru. Shi za ga bokaye akwai wanda suke duba ta hanyar tauraru. Shi ne zaka ce kai wani tauraron kana kyalli yana haske, don suna cewa wai kowa yana da tauraruwa a sama. Waye gaya maka wannan? Sai a ce tauraron kana dushi-dushi, yana duhu-duhu, ko yana akwai kura. To ba kura ba, a yi guguwa ba shi kenan ba. Kai musulmi ya kamata ka yi imani da cewa mai komai naka Allah ya kaddara, kuma ba abin da zai faru sai abin da Allah ya kaddara. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sai ya ce illa ma tasta'inu bihi ala mawaqitis sala, sai dai abin da zai iya taimakawa wajen ka iya gane lokutayyan sallah. Sai ya ce amma walha amma siwa zalika, ka kawar da kanka, shagaltar da kanka, ka kawar da kai daga abin da ba wannan ba. Fa innahu, dan nitsewa a cikin wannan, yad'u ila zandaka, yana kiran mutum zuwa ga zindikanci. Barbahari ya ce wa iyaka, kuma ka shedinka, wan nazara, da bincike a hirɗinka, kar ka zamanto kana bincike kana duba fil kalami, game da ilimin alkalam. Ilmul kalam mun sa bayani akai a baya, wanda kusan babu ilimin da ya buɗe sharri a musulunci kamar ilmul kalam. Saboda asali ilimin filozofi, ilimin falsafa na Yunan, na Greek da aka sani, shine waɗansu daga cikin musulmai aka tarjama littafan shi aka shigo da su a musulunci, wanda wannan shi ya aiwar da ilmul kalam. Suka ce ana ce mai ilmul kalami saboda wai kana aiki da magana ne domin tabbatar da aƙidarka. Waɗansu sukan ce ana ce mai ilmul kalami saboda mas'ala mafi girma da aka yi saɓani a kanta ita ce mas'alatu kalamillah, mas'alar maganar Allah. Waɗansu suka ce ana ce mai ilmul kalami ne saboda kaza daga suna ganin sababba kusan guda 10 an yi saɓani akan wannan. Amma babu ko shakku magabata sun zargi ilmul kalam, sun zargi ilimin falsafa, sun zargi ilmul kalam, sun zargi ilimi na alfalsafa. Shi yasa al-Imam Shafi'i yake cewa hukmi fi ahli kalami. Imam Shafi'i ya ce fatawata da hukuncin da nake yi game da 'yan ilmul kalam, an yudrabu bil jaridi wan ni'al, a zago tsuma daga uwayen dabino, reshen dabino, a zazzane su, a samo takalmi a rinka dukar su da su. Wa an yutafa bihim fil qaba'ili, kuma a rinka zagaya da su cikin kabilu da cikin dange dange. Wa an yuqala, a ce hadha jaza'u man a'rada anil kitabi was sunnati wa dhahaba ila ilmi al kalam. Wannan shi ne sakamakon wanda ya kawar da kai daga Qur'ani da sunna ya je yana neman ilmul kalami. To.
Kun ga Mu'tazilawa duk aƙidar su gaba ɗayan da ta ginu ne akan ilmul kalam. Ƙaryatar da hadisai, mutum ya ce bai da hadisan cewa Allah yana sama, bai yadda da hadisan cewa an yi ma annabi sihiri, bai yadda da hadisan cewa aljani na shiga jikin mutum, bai yadda da wannan dukkan shi abin da ya aiwar da shi shine ilmul kalam. Daga can wannan shine tushe ne. Da haka zaka samu waɗansu daga cikin jahilai ayo masu bin waɗannan aƙidu na Mu'tazilawa, su ba su ma san wannan aƙidun daga ina suka samo tushe ba. An fahimci wannan? Saboda su al-Mu'tazila suna gabatar da hankali ne akan nassi. Su a wajensu hankali shine gaba, to nassi sai ya bi shi. Yanzu bai ishe ka kai mamaki, Ƙur'ani yana cewa za a ga Allah a gobe lahira, amma Mu'tazila suna cewa ba a ganin Allah, saboda gini ne kan ƙa'idodinsu na aƙidarsu wadda sun gina ta akan ilmul kalam da taqdisul aql, tsalkake hankali. Sai mutum ya ce wannan hadisi bai kama hankali. To abun tambayar, hankalin wa? Sannan ya kamata in kana da irin waɗannan aƙidu ka rinka tambayar kanka, ya aka yi hadisin nan yana a Bukhari, amma al'umma ta yi sama da shekara 1000 malamai na karanta wannan hadisin ba wanda ya taɓa karyatar da shi sai kai, ko sai masu gidajenka 'yan baya-baya. Abin da zai baka mamaki game da irin waɗannan miskinan masu irin waɗannan aƙidun, kana tattauna da mutum sai ya shiga YouTube sai ya turo wani mutum majhuli wanda a rannan ka fara sani shi. An fahimci wannan? Yanzu idan abu aƙida ce ta Ahlus sunna, in gaskiya ne, a wannan zamanin namu su waye manya-manyan malaman sunnan da ya kamata a ji su suka fara ganin shi? Irin su Bin Baz ne, su Ibn Usaimin, su Al-Albani, su Al-Abbad, su Al-Luhaidan, su Al-Sheikh Muqbil da makamantansu. Duk abin da aƙidar Ahlus sunna ne a wannan zamanin, zaka samu waɗannan malamai su ne a sahun gaba wajen tabbatar da shi. Amma sai ka zo ga wani mutum majhuli wanda ya jima a duniya shekara 60 ko 45 ko 80 ko sama da haka ko ƙasa da haka, har ya yi hurhura, amma kai baka taɓa ganin shi ba a duniya sai radda wannan ya fara turo mashi. Ba wanda ya san shi a harkar ilimi, bai shahara da malanta ba a sunna. Irin wannan kake ɗaukar addini gare shi? Da yawa cikin masu waɗannan aƙidu na inkarin hadisai, da yawansu 'yan bokon Arabiya ne. An fahimci wannan? Kun san 'yan boko ko? A ƙasashen mai ce ɗan boko, da istilahin da ake nuhin ɗan boko, ba na nuhin duk wanda ya karatun boko ba, wanda shi ɗan boko aƙida ne, ɗan boko ko ne kawai ilimin Turawa kawai ya yarda da shi. Za ka iya kamai hadisi ya ce bon, na hadisin yana son duba, lura da cewa science tana inkarin abin da yake gai. To wannan su da 'yan boko ko. An fahimta? To irin waɗannan 'yan bokon akwai su a Arabiya wanda asalinsu ba malamai ba ne. Sun yi waɗansu za ka isko su sun karanci ilimin jarida ne, waɗansu za ka isko su marubuta ne, sun karanci adabin Larabci ne, waɗansu su za ka samu likitoci ne, waɗansu za ka samu waɗansu scientific ne da makamantansu, amma ba su da alaƙa da gogewa a ɓangaren ilimin addini. To kai da kake jahili ne kawai, da kaji mutum na Larabci sai ka ɗauka malami ne, da kaga mutum da gemu sai ka ɗauka Ahlus sunna ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Waɗannan dukkan su da suka shahara, hatta da suka shahara da waɗannan aƙidu, malaman sunna duk sai da suka bibiye suka yi musu raddi. Mu'tazilawa ne na zamaninmu, duk da da yawansu ba sa kiran kansu da sunan Mu'tazila, amma aƙidar Mu'tazila, li kulli qaumin warith, kowace aƙida tana da magada, to waɗannan su ne magadanta. A Afirka ta Yamma, in kana so ga misalin irin waɗannan, su ne irin su Dr. Ahmad ɗan gida Sheikh Abubakar Gumi. An fahimci wannan? Suke ɗauke da irin wannan tunani na Mu'tazilawa, suke wakilta irin su Abdul Jabbar. Yana daga cikin talallaɓi yadda ya ƙara abkama, duk da shi Abdul Jabbar ruɗaɗɗe ne, wani ɓangaren shi ɗan ɗariƙa ne, wani ɓangaren shi ɗan Shi'a ne, wani ɗan ɓangaren shi akalani ne. An fahimci wannan? Waɗannan suke wakiltar Mu'tazilawa, irin 'yan Kala Ƙato, duk aƙidar Mu'tazila ce gare su. Saboda asali Mu'tazila su ne aka sani da inkarin sun Khawarij na farko, su sunna gaba ɗaya suke inkari.
Ko in ce waɗansu firak daga cikin Khawarij suna inkarin sunna gaba ɗaya. To amma su Mu'tazila a baki za su ce ma sun yi imani da hadisai, sai dai hadisan gida biyu ne. Kamar yadda zaka ji yaran su da ke ƙasashen mu, mutum zai ce ma shi ya imani da sunna, ya yarda da hadisai. To amma in kuna tattauna sai ga ba hadisan gaba ɗaya yarda da su ba. Zai iya ciro hadisi a Bukhari sai ce gaskiya wannan ba gaskiya ba ne. A tarihin musulunci tun da aka rubuta Sahih Bukhari zuwa yau, babu malamin hadisi ƙwaya ɗaya a duniya da ya taɓa ce akwai hadisin ƙarya a Bukhari, babu shi. Wanda ya san meye ilimin sunna, wanda za a ba da shaidu a ce malamin sunna ne, ko a ce malami ne da ya san ilimin hadisi, ba mai cewa a Bukhari akwai hadisin ƙarya. Amma waɗannan malalatan da ba su san ilimin hadisi, waɗansu su wallahi ko sharuɗan hadisi zai yi ba su sani ba. Ɗaya daga cikin masu irin wannan aƙidar da muke tattauna da shi akan matsalar shigar aljani, na kawo mishi hadisai guda biyu, na ce mishi ɗayan da'ifi ne, ba na kawo hujja da shi, ɗayan sahihi ne, yana cikin Ibnu Majah. Sai ya ce min in ka ce ɗaya sahihi ne ɗayan kuma da'ifi ne, to da'ifin ai shi ma yanzu zai zama ingantacce saboda wancan sahihi ɗin. Sai na ce a'a, da'ifi ai iri biyu ne, akwai da'ifun shadidu da'af, akwai khafifu da'af. Wancan hadisin da'ifun ne jiddan, ya ce ko da da'ifun jiddan ne. Kaga wannan ta bayyana jahili ne, bai san ilimin hadisi ba. An fahimci wannan? Irin wannan mutumin na rantse muku da Allah, ko taqribu tahzib ka bashi, ba wai ya takhrijin hadisi ba, yayi takhrijin rijal din kawai, isnadin kawai, kada ya magana kan shuzuzi ko illa, wallahi ba zai iya ba. Saboda ba inda ya koyi ilimin hadisi, ba inda ya koyi ilimin hadisi. Kawai rudani ne ya same shi ta hanyar ina bibiyar waɗansu a kafofin sadarwa. Ka zo kana tattauna da shi sai ka yana ce maka shi su Tariqu Suwaidan ne ke kallo. Tariqu Suwaidan ɗin nan musuluncin shi ma ana shakkun shi, musuluncin shi ma ake tattauna, wai musulmi ne ko yayi ridda, wannan ake tattauna. To su ne malamanka da kake ga hujjar su. Kuma shi Tariqu Suwaidan karatun da yayi harkar petrol ce ya karanta, harkar petrol ce. Rubuta ko a internet sa tarjamatu Tariq Suwaidan, zaka petrol ya karanta, ba da alaƙa da shari'a. To wai irin wannan malalacin shine wanda zai ce ma hadisi kaza a Bukhari ƙarya ne, kai kuma kai a limami na garinku mai hawan mimbari kai huɗu ba, dan ka yi zama da kiki sai ka ce ka yarda. Kamar yanzu mutum ya zo da jami'ar Abdu Mummuni ya karanta economy, sai ya zo ya ce ma hadisi kaza a Bukhari ba gaskiya ba ne, kai da liman sai ka ce eh haka ne. Da kai da shi waye zama wanda yake da wauta? Ka yi zama mai wauta. Ko mutum ya ce a muƙabala ce aka yi a gidan talbiji na Ar-Risala, ya ji cewa aljani bai shiga jiki. In ka tambaye shi sunan wanda ya muƙabalar bai san shi ba, an da yi muƙabala ya gani. To haka za ga mutum sai ya ta bibiyar YouTube kawai, da ya ga wani ya yi bayani cewa Annabi Isa ba zai da sai ya ɗauko ya turo muku. Saboda misalin irin waɗannan mutane kamar misalin mutum ne zai nitse a ruwa, duk abin da ya cabko to aza yake igiyar da za ta tsiratar da shi ne. Wallahi abin kunya ne ka zo kana tattauna da ɗalibin ilimi ya ɗauko wani majhuli ya turo maka. In ka tambaye shi waye wannan, shi da kanshi bai san shi ba, amma dai tun da yana gayin abin da yake so to shi kenan. Ba ku ga lokacin da waɗannan matsaloli suka fara, lokacin social media ba ta yaɗu sosai ba, da maganganun Dr. Ahmad suka fara isowa gare su sai suka riƙe shi. Shi to gashi Dr. Ahmad ma ya gai. To abin tambayar Dr. Ahmad din ma waye ilimi? A ce mufti ne, waye naɗa shi mufti? Waye naɗa shi mufti? Dr. Ahmad in ya zo yana tattauna matsalar hadisi a makarantar ɗalibai na ilimin hadisi, ko a ajin farko ba za ka ji shi ba. Ina gayin wannan na san abin da nake gayi kuma, saboda na saba bibiyar shi. Kwata-kwata baya da ido a harkar ilimin hadisi. Kuma sannan in ba rishin sanin abin da ya shi harkar ilimin hadisi ba, Dr. Ahmad ya ce an ruhe an kulle babin ingantarwa da da'ifantarwa, amma kuma yana raunin hadisi a Bukhari. An fahimci wannan? Ka ce Albani ba zai tasihi ko tad'ifi ba saboda an riga an kulle babin.
To kuma sai muka ji ka ɗauko hadisi a Bukhari ka ce wannan bai inganta ba. Wato waɗannan mutanen ko da ya kamata a rinka gabatar da su ne a kotun musulunci, a rinka musu bulala 10 duk sahiya kamin su dawo taitayinsu. Irin abun da wannan ya musu kenan a Umar bin Khattab, lokacin da wannan yake bibiyar shubuha, sai ya ce a kamai reshen dabino ya zazzare shi, ya ce kuma kar kowa ya sake magana da shi, kowa ya ƙaurace mai. Sai da ya kai inda shi da kanshi ya ce wallahi abin nan da yake ji a kwakwalwar shi ya tafi, babu shi. Ya ce in dai ladabtarwa ce wallahi na ladabtu. To abin tausayi ba su waɗannan da ke waɗannan maganganun ba ne, abin tausayi shi da al'ummar da ke sauraron su. Musamman mutane suna da raunin karatun ilimin aƙida, sai ka je kai ta kasa kunnenka kana sauraron mutumin da in yayi wa'azi so 10 tara maimai ne yake. Baka da lokacin ɓata wannan. An fahimci wannan? Sannan duk inda malamin sunna yake, in ka kalli da'awar shi a shekara 10 a baya da shekara 10 baya ka za ga bambanci. Kuma in kana sauraren shi, shi da kanshi za ka ji ilimin shi ƙaruwa yake. Amma in ka ga malami shekara 10 sai dan shi guda ne ke turne, to ma'anar wannan in ka kama jiki a shekarar nan 10 za ka yi shi karatu, saboda shi ba inda ya ƙara, inda yake nan ne yake sai gardama. To sai a wayi gari abubuwan da ake gaya ma a da wanda baka iya hararowa da kanka, a shekarun nan 10 in kai karatu sai a wayi gari kana hango abin da ma ba gaya ma ba. Kuma yana ganin duk mai karatu a cikin ku yana tabbatar da wannan. Akwai shekaru kusan 10 da suka wuce waɗansu bayanai da muka yi rinka yi, ta yiwu a lokacin baka fahimci, amma yanzu kai da kanka kana hararo su. Da haka abin da yake wajibi akan Ahlus sunna a duk inda kuke wallahi shine ku yi karatu. In kai karatu ba wanda zai ma wasa da hankali, kuma za a kai matakin da ko biyan mutum za ka yi bai iya zama da kai. An fahimci wannan? Za ka ji kana neman mutum a nan, zo mu zauna, sai ya je wani gari. An fahimci wannan? Kamar yanzu irin abin da yan ɗariƙa ke yi ne, ana neman ka a Bauchi sai ka bullo Ghana, ka ce ina mai zama da kai, ya san a Bauchin bai iya ne. An fahimci wannan? To kana neman mutum a Cinta sai ka ji shi a Tawa gidan rediyo, ya ce ba wanda ya isa ya zauna da ni, alhali ga wani wuri na ana neman ka. هذا وصلي اللهم وسلم وبارك على النبي وعلى آله وأصحابه والتابعين، والحمد لله رب العالمين.